Masu kallon mu da sauraron mu ko yana cikin faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar da yadda kuka sani, suna na Shamsu Shagon Niga. Ina ma kowa farin cikin kasancewa a daidai wannan lokacin. Kafin in je cikin abin da zan gabatar dai, zan yi magana ne akan bidiyo na Bahagon Alkansila Ƙarami da na gani jiya, wanda ba matsala ba ne ba. Daman na ji bayanin Bahagon Alkansila, na ji bayanin ka sosai, na fahimta. Kuma daman ba na magana cewa wai ka sassauta, saboda a wannan hukuncin da kake magana ai gabana aka yanka an ka yake shi, kuma na ɗauke shi na aza shi a channel ɗina na yaɗa ma duniya. Ba wai ina nufin ka janye ba, ina magana ko wancan lokacin cewar idan ka ce ka yafe mai, kila zai samu sassauci na hukunci. Amma dai na ga magana ka, kuma dukan ku yana da yi muku fatan alkhairi da kyakkyawan zato. Kuma insha Allah dama ina da niyyar in dai har wannan magana ne, insha Allah daga yau, idan na daga ɓangaren Shamsu Shagon Niga ne, insha Allah daga yau wannan maganar a ta ƙare insha Allah. Allah ya samu dace duniya, Allah ya ra. A magana da ta shiga shine na wani dan matashin dan dambe wanda zan dan tabo muku jarun takarsa, wato Kafi Dan Bici a dambe, wanda a matashin dan dambe ne wanda daidai gwargwado duniya a tana yi da shi, kuma ƙaramin yaro ne. Sai dai a abin da za ku gani insha Allah shi zai tabbatar muku da tsantsar jaruntakarsa, wanda dai a yanayi na rayuwa idan dai za ka kalli wannan yaron za ka tabbatar da cewa wannan yaron idan da a ce girman shi ya fi haka, to da abin sai wanda ya gani. Amma dukkanin abin da Allah ya kasan shi ne a daidai. Wanda a yau ma ne nuna wannan program ɗin ma shi kan shi zan yi shi ne a taƙaice, kamar yadda nake gaya muku ko yaushe dai yanayi ne na lokaci. Amma dai gobe akwai wani sabon shiri da zan gabatar muku mai taken in an bi ta daga daga. Shine ta sunan wannan program ɗin wanda zan gabatar muku gobe insha Allah, wanda ba zan muku bayanin abin da ke ciki ba, wanda sai kun kalla insha Allah. Wani kan shi zai buga, wani kuma zai ji daɗi, wani ran shi zai ɓaci, ya danganta ga yadda abin da abu da ya zo. To Kafi Dan Bici dai, a kamar yadda mun zanta da shi, dan asalin jihar Kano ne kamar yadda ya mana bayani, kuma yaro ne mai buga dambe, wanda kamar yadda na saba kafin ma dai komai a tun da zan yi magana ne akan jaruntakarsa. Idan na ce jaruntakarsa, kowa ya san abin da ke nufi, cewa ka bige-bigen da ya yi a duniyar a dambe, wanda yau ma ɗin shi kan shi na Kafi Dan Bici ɗin haka zan yi, wanda insha Allahu zan ce ku biyo mu ku sha kallo. Kisan da zan fara da shi shine na wanda shi Kafi Dan Bici ya ma aljanin wuta wuta, wanda wannan dambe ai shi ne a cikin garin Argungu, wanda wannan kisan ya yi muni wallahi, wanda sai da aka nemi a rayuwa aljanin wuta wuta. Wannan gabatar da shi ne a cikin garin Birnin Kebbi, wanda bayan da suka sauko Sokoto kuma still aljanin wuta wuta da ya ga cewa tabbas tabbas har yau akwai wani abu da zai iya taɓakawa a dambensa da Kafi Dan Bici, dambe inda kuma dambe ya sake haɗa su. Amma dai a wannan lokacin Kafi Dan Bici ya mai duka rabani da yaro ne, wanda sai da ya bibbige shi, daga ƙarshe dai ya buge shi. Damben ɗaya Kafi Dan Bici a garin Lagos na daga cikin damben da ya fi birge shi, ko shi kan shi Kafi Dan Bici dambe don azantawa da muka yi da shi a ya yi wannan a bayanin, wanda wannan wani kisa ne wanda yake ma shagon abu mugun abu ake cewa, wanda shi yasa kawai na rubuta shagon abu, wanda a cikin gidan damben a national chairman ne. Wanda idan za ka duba abin da zai birge ka, wannan matashin, wannan yaron, dukkanin waɗanda yake dambe da su, mafi yawa waɗanda yake bigewa a waɗanda sun fi shi girma ne sosai ta narkon halitta, wanda sai da ya bige shi karo na farko, yayin da dai kuma ta tabbata cewa ya tura shi ne a wanda wannan kisan bai bayu ba. Wanda da aka dawo aka ci gaba dai, a shi dai a Kafi Dan Bici a bai tsaya ta nan ba, inda dai wallahi ci gaba dai da dukan wannan matashin dan damben shagon shi Abu Kaza ɗin, wanda sai da dai a daga ƙarshe dai yayi nasara a kansa, wanda a cikin Lagos aka yi wannan damben, wanda a da daga cikin ɓannar da ya yi. Haka zalika wannan damben gasa ne da wani matashin dan dambe, wanda shi ma idan za ku duba akwai bambanci na girma sosai, wanda Kafi Dan Bici ya bige shi, wanda a suna buga damben dai kowa ya lura cewa a hannun shi wannan matashin ya bugo ƙasa, wanda daga ƙarshe dai Kafi Dan Bici ya ci gaba da taka Rawarsa wadda yake, wadda tana daga cikin abin da ke daɗa sa mai farin jini a zukatan mutane. Haka zalika dai dukkanin damben da za ka ga ɗan Kafi Ɗan Bici yana yi, za ka ga dambe ne da kishi da kuma jajircewa, wanda shi dai buƙatar shi ya bige ka. Wannan wani dambe ne da ya bige wani a wanda ake kira Shagon Sama'ila, wanda a cikin gidan damben Gwagwalada ne, wanda idan za ka duba girman Kafi Ɗan Bici, ka duba girman wannan ɗan damben, za ka yi mamaki a ce ma Kafi Ɗan Bici ne ya taka dambe da shi, wanda kuma daga ƙarshe ma har a ce ma ya bige shi, duba da cewa ta kowane ɓangare akwai bambanci tsakanin shi da Kafi Ɗan Bici. Wanda ni abin da ma ke bani mamaki wallahi, yadda hannun wannan yaro yake kai ga fuskar wannan mai ƙarfin, yayin da filin da ya ɓarke da ihu ta ko ina, wanda ya zama dole don yabon wani ya zama dole. Wallahi wannan yaro ya abin a zo a gani, wanda still a cikin gidan damben Gwagwalada an sake shi kuma wannan Dogon Sama'ila, ban sani ba wancan din ne ya dawo neman fansa ko yaya, Allahu wa alam, amma dai Dogon Sama'ila ne sunan shi wannan, wanda a karo na biyu sai ya riƙa amfani da kafa a dan nuna a bambancin dambe, inda a nan kuma Kafi Ɗan Bice kan da mai shi da hannu, sai gashi ya ƙwace ya gaza tashi. Daga cikin damben da Kafi Ɗan Bice wanda ya ba mutane mamaki da kuma a sha'awa shine wannan mummunan kisan da ya ma Mai Nama a cikin garin Kano, wanda shi wannan Mai Nama ya fi shi girma ta nesa ba kusa ba, kuma watakil ko a fara dambe ya girme shi, amma inda ya mai wani mummunan kisa wanda wallahi sai da aka dawo ana neman rayuwar Mai Nama. Wanda still dai wannan duk da yana daga cikin abubuwan da ke daɗa fito da jarumtar Kafi Ɗan Bici dambe. A wannan dai wani matashin ɗan dambe ne da ake ce ma Shagon a Shaƙi, wanda ya buge shi ne a cikin gidan damben a Ogere, inda dai sai da ya nunnuga sai an ɗauke ba daɗi ba kaɗan ba tsakanin su, inda dai daga ƙarshe Kafi Ɗan Bici shi ne wanda ya nasara ya bige wannan yaron wanda a cikin garin Lagos ne. Haka zalika a wannan dambe da kuke gani, dambe ne tsakanin Kafi Ɗan Bici dambe da shi kuma aljanin Shagon Jango, wanda shi ma dai a nan dai cikin garin a Lagos ɗin ne, wato Ogere, inda dai nan din ma dai Kafi Ɗan Bici daga ƙarshe bayan dai an yi ɗauke ba daɗi, wanda ko shi idan za ku duba yanayi na girma, kamar za mu iya cewa a ya fi ɗan Kafi Ɗan Bici girma, amma dai da ƙarshe kuma na damben dai Allah ya sa shi dai Kafi Ɗan Bici shine nasara a wannan damben, inda ya bige a shi aljanin Shagon Jango. Wanda jama'a, kamar yadda nake gaya muku, sai an yi haƙuri, wanda wannan shirin takaitacce ne, duba da dai an buƙaci dai in yi shi to, amma yanayin lokaci yau da kuma situation yau da gobe sai Allah yasa dai na yi, amma dai a taƙaice, wanda insha Allahu gobe idan dai Allah subhanahu wata'ala ya sa na samu yadda nake buƙata, za a dora kuma za mu ci gaba da sharhi wanda muke tare da Al'amin Sokoto a babban yaya mahutar kannansa. Wannan ma dai dai banna da Kafi Ɗan Bice ne yayi a nan dai cikin garin Lagos, gidan a national chairman. Wannan a Marabar Yanya ne, inda ya wani mugun mugun dambe shi da wani yaro Yazid aljanin dan gosha ne, something da ya ɗan gosha dai ne, inda dai an yi mugun ɗauke ba daɗi, amma dai daga ƙarshe dai babu a wanda ya bige wani, don a damben har da lamunin bugu zaka ga ana bayarwa, wanda da ya ba shi ma Kafi Ɗan Bici ya ba wannan ɗin lamunin bugu, yayin da kuma aka yi ta ɗauke ba daɗi. Damben bai kisa ba, amma dai ya burge mutane gaskiya sosai. Dambe na ƙarshe shine wanda aka yi ɗauki ba daɗi tsakanin shi Kafi Ɗan Bici dambe da shi da kuma a Gurma da ɗan ƙasa a gidan damben Kano, wanda wannan abin da ke na ya ba da mamaki a ba kaɗan ba. Wanda dai daga ƙarshe ni dai ina yi musu kowa da kowa fatan alkhairi, dukkanin wanda yake kallon mu a ko'ina a cikin faɗin duniya. Ni dai ne naku Shamsu Shagon Niga, wanda kamar yadda nake gaya muku yaushe ƙofa a buɗe take, shawara, ƙalubale da kuma har ma dai zagi da ma ko menene dai. A ni dai ina kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato, fatan Allah Ubangiji ya sa mu dace, alfarmar fiyan halitta Annabi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da wannan a dai nake cewa sai dai gobe din da na gaya muku da za ku kasance da wani shiri wanda na gaya muku cewa zan gabatar mai taken an bi ta daga daga, wanda a wannan shirin a na zance kwajira shi akwai tone-tone da binde-binde. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.